Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Nasarawa domin buɗe ayyukan da gwamnatinsa ta aiwatar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da shirinta domin gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnan jihar Borno ya yi barazanar ƙwace lasisin filayen bankunan da aka samu da ɓoye sabbin kuɗi a jihar. Mutane 9 ne suka rasa rayukansu a wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai sansanin 'yan gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Asabar 13 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Nasarawa domin buɗe wasu manyan ayyuka da gwamnatinsa ta aiwatar. Shugaba Buhari ya sauka a Lafiya, babban birnin jihar. Daga cikin ayyukan da gwamnatin ta aiwatar har da makarantar samar da kayan aikin gona na zamani wanda aka samar domin sama wa matasa aikin yi. Mataimakin shugaban makarantar Farfesa Muhammad Haruna ya tabbatar da cewar makarantar za ta sama wa matasa aikin yi kuma za ta kawo ƙarshen ƙarancin abinci da ake fama da shi a Najeriya. Ya ƙara da cewa za a ƙaddamar da makamanciyar makarantar a nan gaba. Shugaban zai koma Abuja bayan kammala ƙaddamar da ayyuka da kuma halartar taron yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da gwamna na jam'iyyar APC a jihar. Aƙalla shaguna 10 wata gobara ta cinye a wata kasuwa a jihar Yobe. Lamarin ya faru a sanadin wutar lantarki kamar yadda shaidu suka tabbatar. Gobarar ta faru a yankin Sabon Fegi kusa da gidan tsohon gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam. Wani mai suna Ahmad Idris Ahmad ya shaida cewar shaguna 10 ne suka ƙone kuma gobarar ta faru ne sanadin wutar lantarki da ta haddasa. Mafi akasarin shagunan da suka ƙone ana sayar da takalma da kayan sakawa da kayan amfanin yau da kullum. Ana zargin gobarar ta cinye dukiyar miliyoyin kuɗaɗe. Har lokacin da muke kammala wannan labari, hukumar kashe gobara a jihar bata ce komai a dangane da lamarin ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi barazanar ƙwace lasisin filayen duk bankin da ya yi wato nukusani wajen biyan sabbin kuɗi ga kwastomominsa. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya ziyarci wasu bankuna a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Gwamnan ya yi zargin wasu bankuna da haddasa dalilin ƙarancin sabbin kuɗi da aka sauya fasali a hannun jama'a. Zulum ya nuna damuwarsa akan yadda ɗaruruwan mutane ke tsaye suna bin layi a injinan cirar kuɗi na ATM domin cirar kuɗi don biyan buƙatunsu. Ya ce babu masu kuɗi a kan layukan illa talakawa, kuma an tambayi wato a tambayoyi daga gare su sun tabbatar masa da cewar wasu suna kan layin cirar kuɗin tun ƙarfe 3 na dare. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta yi albashi kuma sun fitar da kuɗaɗe domin jama'a, domin haka babu wani dalili da zai sa mutane su kasa samun kuɗaɗensu cikin sauƙi. A jawabinsa ya ce gwamnatinsa ba ta da matsala da babban wato matakin babban bankin Najeriya CBN, domin dokar ba za ta jawo dogayen layi da ake fama da shi ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko ba mu labarin abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za mu karɓi wannan sako, da zarar mun dawo labaran za su ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da cewar ta kammala shirin ta tsaf domin gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 da muke ciki. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da haka yayin gwajin sabuwar na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a da aka wato da za a yi amfani da ita. An yi gwajin na'urar tantancewa a mazaɓu 436 na jihohi wato 436 na jihohi 36 na Najeriya. Shugaban hukumar, wanda ya ziyarci wasu mazaɓu da ke babban birnin tarayya Abuja, ya ce hukumar ta gamsu da aikin na'urar wanda ya ƙara musu ƙarfin gwiwar tunkarar babban zaɓen. Ya ƙara da cewa daga sauran bayanai da suka samu daga sauran jihohi, dukkaninsu sun samu nasarar gudanar da gwajin cikin daƙiƙa 30 a kowane mutum guda. Hukumar ta gudanar da sabbin tsare-tsare domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2023 da muke ciki, wanda za a fara daga ƙarshen watan da muke ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun tabbatar da mutuwar mutane 41 a wani sabon hari da aka kai. Maharan sun hallaka mutane 41 daga cikin 'yan banga yayin da suka yi musu kwanton ɓauna. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Gambo Isa ne ya bayyana haka a wata wasiƙa ta sanarwa da ya aikewa Matashiya TV ranar Juma'a. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis yayin da 'yan bindiga suka kai wani hari ƙauyuka kusan 11 a jihar Katsina. Sanarwar ta ce a ranar Laraba 'yan bindiga sun kai hari unguwar Audugare a Kandarawa da ke ƙaramar hukumar Bakori, kuma suka sace shanu 50 da awaki 30. Sai dai 'yan sa kai sun bi sawun barayin har zuwa dajin 'Yar Goje, kuma a nan ne aka yi musu kwanton ɓauna har aka hallaka 41. Tun jami'an suka kwaso gawarwakin mutanen da aka hallaka tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, wato sun durfafa cikin dajin domin kamo waɗanda ke da hannu a ciki. Aƙalla mutane 9 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu masu ikirarin jihadi suka kai hari sansanin 'yan gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Masu ikirarin jihadin sun kai harin ne a ranar Laraba a sansanin Tahowa, yankin da ke iyaka da ƙasar Mali. Mutane 9 wato aka hallaka yayin da guda ya ji rauni, kuma har yanzu ba a ga mutane 6 daga cikin 'yan gudun hijiran ba. Wani daga cikin jami'an tsaro ya tabbatar da kai harin, sai dai bai bayar da wani ƙarin bayani a kai ba. A ci gaba da kai wato ana ci gaba da kai hare-hare yankin Tahowa tun bayan da aka samar da sansanin 'yan gudun hijira da ke zaune daga ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma wasu daga jamhuriyar Nijar. Ko a wannan wato ko a watan Maris ɗin shekarar 2021 sai da aka hallaka mutane 141 fararen hula yayin da aka hallaka sojojin ƙasar Nijar 14 a watan Mayu. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Hajara Abdullahi, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.